Ita Isra'ila ta nace lallai a ci gaba da yaƙi. Saboda me? Ta hanyar wannan yaƙin ne ba ta karkaɗe Laraba a yi Isra'il Kubra. So da ita Isra'il Kubra addini ne. Shi yasa muke gaya mutane, ba kawai zaka dubi yaƙin ta fuskar tattalin arziki kaɗai ba, ko tarihi, ko siyasa, ko ta fuskar ƙarfin soja ba da makamai. A'a, ka duba shi kuma ta fuskar addini. Wannan fuskar addini, ma'ana religious ko spiritual aspect na yaƙin, shine ma tushen yaƙin. Domin me tushen Isra'ila Kubra? Sun ce Attaura suka gani. Jehovah, ma'ana Allah kenan, Ubangiji, ya ba su wannan yankin gaba ɗaya daga Nilu zuwa Preto. So da za su dawo da wannan yankin gaba ɗaya cikin Isra'ila. So da wannan alƙawari ne na Allah da ya ba su a Taura a yadda suka faɗa. So da abun na addini ne, spiritual aspect ne, wanda kuma shine tushen kowace fitina da yaƙi da ake a Gabas ta Tsakiya. So da su Isra'ila ba su bar wannan ba, addini suka ɗauki wannan. Sun ce za su ci gaba da yi har sai sun cika alƙawarin da Allah ya yi wa Annabi Ibrahim. Ma'ana alƙawarin Jehova ga Annabi Ibrahim. So da ba su bar wannan ba. To rashin barin su kuma da wannan shine yasa ba za a daina yaƙi a Gabas ta Tsakiya ba. Domin za su ci gaba da mamaye ƙasashen Laraba. Laraba suna nuna a'a, kamar yankin kogin Jordan da kuma zirin ita Golan Heights da kuma Sinai da kuma wasu yankuna mara take su ta mamaye nan gaba. Wanda duk Larabawa abu ne za su yi turjiya. To turjiya nan da za su yi, ita kuma Isra'ila ba ta nuna musu makami, za su ɗaga hannu. Kamar yanzu, kamar yadda na faɗa, psychologically suna da Isra'ila Kubra. Psychologically, ma'ana kowane Balarabe ya miƙa musu wuya. Amma territorially, ma'ana a ɓangaren ƙasa, har yanzu ba su cimma abin da suke so ba. To wannan fa abin ba su daina ba. So da haka yaƙi ba zai ƙare a Gabas ta Tsakiya ba, kuma sai dai in Mahdi ya zo. Idan dai kuma Isra'ila ba ta bar tsarin Isra'ila Kubra, to ka tabbatar raƙumi zai fita ta ƙofa allura. So da haka yaƙi ba za a daina a Gabas ta Tsakiya ba. Za su ci gaba da yi. Iran kuma ta ce ita a'a, su nuna mata makami, ita ma ta nuna musu makami. Shi yasa ake son a raba Iran da makamin nukiliya da kuma makamai masu dogon zango. Da haka yaƙi a Gabas ta Tsakiya gaskiya ba zai ƙare ba, sai dai a huta. Idan an huta, an sake tara makamai, a sake ci gaba.
To ko wannan dalili ne kenan yasa har yanzu ake ci gaba da ba ta kashi tsakanin Isra'ila da ita Palestine?
Har Iran, har Iran. Ita Falasɗin ai 20 ce, ai 20 ce kawai. Isra'ila in ta je Palestine, ba wani abu da zai hana ta kai wa Palestina hari da yin abin da ta ga dama a Gaza. Ba abin da zai hana su yin abin da suke so. Iran ce dai ba ta yadda, ka gane, a ci gaba da hana ta kera makamin nukiliya ba, saboda ta san manufar da yasa ake so a hana ta kera makamin nukiliya. Sannan kuma tsarinta na rufe zirin Hormuz ko budewa, sai abin da suka ce. Ita Iran ba ta bari wata ƙasa a duniya ta wata tsara mata ga da ba ta yi a zirin Hormuz ba, saboda yankin ta ne, yankin ƙasar ta ne. Sannan kuma suna kishin abin da ake wa Falasɗina. Sannan ko ba su bari a taɓa Falasɗina ba, suna amfani da Hezbollah su tare Isra'ila daga Lebanon. So da haka gaskiya yaƙi ba zai ƙare a ita Gabas ta Tsakiya ba domin
Jama'a, kun ga a wannan labaran da zan ba da, to muddin ka wuce an cire rabanka. Gaskiya an cire rabanka. Kun san da cewa tun da aka yi magana tsagaita wuta ɗin nan ta sati 2 za a shiga a tattauna. To tun daga nan Yahudawa wannan suke ta matsa nan ba burinsu a buɗe Strait of Hormuz duka su samu su fara wucewa da kaya. Ƙasar Iran ta san me take yi. Inda jiya jiyan nan shugaban ƙasar Amerika ya fito ya dinga barazana akan haka. Wannan barazanar da yake ta yi, to sai ƙasar Iran ta ce ita fa Strait of Hormuz ɗin nan abin da yasa ba za ta iya buɗe shi duka ba. To a matsalar bama baman ne da ta sa a cikin ruwan suna da yawan da ba za a iya gano ma inda suke ba. Shi yasa ba zai yi a buɗe su haka ba, dole sai dai a ringa bi a hankali a hankali. Wallahi ta ƙara tsorata su da ta faɗi haka. Inda a ta nan ɓangaren kuma jaridar CNN ta ce ana ganin ƙasar China tana ƙoƙarin tura makaman sararin samaniya da wasu makamai zuwa ƙasar Iran. Inda US intelligence ma sun ba da wannan rahota. Abin nan fa baya wa Yahudawa wannan daɗi a halin yanzu. Inda ha'ilau a ta nan ɓangaren ƙasar China da ƙasar North Korea suna nan za su ƙara ƙarfafa alaƙarsu. Wannan abin ma baya wa Yahudawa wannan daɗi. Kai, waɗannan ƙasashe suna abin da suka ga dama. Ku kasance a tare da ni, duk wani information zan sanar da ku nan take, a dinga following ana sharing. Allah ya sa mu dace.
Kotu tana ƙoƙarin tsige ministan tsaro na cikin gida, wato Itamar Ben Gvir, tana ƙoƙarin tsige shi sakamakon cewa Irin manya-manyan laifuka da suke gani yake aikatawa akan wannan harkar na yaƙe-yaƙe tsakanin shi da Iran da kuma sauran wurare daban-daban. Sakamakon haka ita kotu ta yanke hukunci akan za ta cire shi. Aka samu wannan hayaniya a wannan taro na majalisa, inda cewa lalle shi kuma ministan shari'a na Isra'il ya ƙi amincewa da umarnin kotu da ta yanke akan cewa za ta cire wato ministan tsaro na cikin gida na Isra'il. Yanzu dai hayaniya ya hargitse a ƙasar Isra'il sakamakon wannan hukunci da kotu ta fitar. Shi kuma wato ministan shari'a ya ƙi amincewa da wannan abun. Sannan kuma wasu manya-manya sun fito suna cewa wannan yana iya kawo matsalar harkar tsaro a Isra'il, sannan kuma yana so zai lalata dimokuraɗiyya a ƙasar Isra'il sakamakon irin wannan da nuna cewa ba sa biyayya ga kotu na ƙasar Isra'il. Don haka zai iya kawo matsala a ƙasar Isra'il sakamakon ƙin bin umarnin kotu. To Allah ya sa mu dace. A yi following, a yi liking, a yi sharing don mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai masu inganci da faɗakarwa. Mun gode.